Ba shi da inci.
Kaga wannan gaba ɗaya yauwa da lambotun ɗin nan da lambotiri shi ya kamata a ce mu haddace tun kafin jarabawa ta yi.
Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Musa, na kamar akwai matsala. Allah da ya sa kiran da yarinyar ta ma ba wulakanci kai mata ba.
No, ba wani abu, wulakanci ne mata.
A Musa, ka fito ka gaya mana gaskiya, domin yanayin da ka dawo ba mu saba ganin ka a wannan yanayin ba. Kaga mu abokan ka ne, ba ka ɓoye mana sirrinka, bai kamata ka ɓoye mana wannan ba.
No, kawai na gaya mata ina da wacce nake so. Ka ga yin hakan ai ba wulakanci ne mata ba.
Allah ne ya kyauta don Musa sarki ɓoye magana ne.
Makaranta.
Eh, gwajarma. Ina assignment ɗin da na baka ka bayar amun an gama?
Na ba shi ya ce yana yi zai kawo ma.
To normal ne, ya gama mu ɗan ba shi asa.
Normal ne, zan gaya mai.
Ya zaman ka ka huta, sarki shiru ne ka. Ina godiya Ganjala.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai.
Eh. Eh! Ku zo nan.
Shoemaker.
Ke ba za ki zo ba ana miki magana.
Kamar yake, baka san sunana ba ne? In ba za ka iya faɗin sunana ba ka bar shi.
Ke, idan baki zo ba, idan ba sai na cire miki hannu ba Allah ya tsina.
Ke wannan bai da mutunci a makarantar nan. Don Allah ki haƙuri mu je hanyar lafiya a bita da shi fa. Don Allah ki haƙuri.
Ni wallahi da sai in ƙarshen rashin kunya.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai. In kana da cin kai, zai ɗaura maka zafin kai. Shoemaker. Shoemaker.
Ke me sunan ki?
Sunanta Safiya.
Allah Allah yi mana shiru Allah. Ya na tambaya. A zo ta yakan zaki har da wani ƙarfi ba ɗaki ce. Kar ki kuskura ki ƙara magana, ba ke na tambaya ba, ita nake so ta faɗa da bakinta. Faɗi sunanki.
Ga me sa su gudu?
Wani ruwa shi na zalunci zai so ka sirri don Allah. Wani riga ka kai mutumin ƙauye, wani riga ka mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Ok? Dan yi haƙuri dan Allah zan kira ka. I'm sorry ƙawata, dan Allah ki haƙuri, ban san kin zo ba.
Wai dan Allah dan Annabi ƙawata, wai menene aibuna? Me dalilin da yasa Mus'ab baya so na ne? Na ga duk wani abu da ake buƙata mace wacce take ji da kanta ta mallaka ina da shi. Ina ɗaukar wanka kuma ina da kyan da za a juya a kalle ni. Amma hankalin Mus'ab baya gare ni. Menene aibuna, me matsalata da Mus'ab dan girman Allah?
Haba dan Allah ƙawata. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah sai ya dawo, hankalinsa sai ya dawo kanki. Ballantana ma a ce kina ɗaukan irin wannan wankan da kike ɗauka kike jan hankalin samarin makarantar nan. To shi waye da ba za ki ja hankalinsa ba?
Ai ko in dai maganan ki gaskiya ne, to ko insha Allahu in dai wanka ne zai ja min hankalin Mus'ab, to yanzu yanzu nan ya fara ganin samfur samfur na ɗaukar wanka a cikin makarantar nan, wanda sai ya mantar da shi wace ce wannan shashashe da take ɗauke mai hankali.
Wani ruwa shi na zalunci zai so ka sirri don Allah.
Idan bai ki faɗa ba, idan ba sai na buga miki wuƙa ba Allah ya tsina.
Sunana Safiya.
Wow, yayi Safiya, suna mai daɗin ji, suna mai daɗin faɗa, suna kuma wanda dole za a yabe shi. ‘Yan mata, sunan nan yayi, ku duka ku ci gaba da karatu. Thank you. Ku zuba na ce.
Ku matsa ku masa ga me sa su gudu. Shoemaker mai duka baya gudu. In kana da girman kai, to yana da taurin kai.
In kana da cin kai, zai ɗaura maka zafin kai. Me sa su gudu? Ga me sa su gudu? Kai, me sa su gudu?
Ni ne Sarki Shumeka a cikin makarantar nan, ba wani shege. Nan boda ta ci, duk wanda ya nemi ya yanko sai ya zo ya kawo gaisuwa, duk wanda bai kawo gaisuwa ba zai haɗu da fushin Shumeka kuma sai an mai hukunci wallahi.
Sai ka sha uwar yaro za ta sha.
Dole dan babar yaro.
Arewa da kudu ya haura tudu.
Kai, wallahi gaba ɗaya ni wannan handout ma wallahi ni na gaji.
Alaƙa da shi sake ga yana raga mun. Ai dole sai kin dage domin duk makarantar nan ya addabi kowa.
Musab. Musab. Ina zuwa.
Tsabar rashin zuciya, kina ji yana miki, kina mai magana ma ya share ki. Wannan rashin zuciya na ta ya ishe ni wallahi. Ta dinga ɓata lokacin ta akan sa. Ni wallahi tana bani kunya. Ai bari ta da yau sai na mata magana, duk wacce za mu yi sai dai mu yi da ita, yau sai na mata magana wallahi.
Haba dan Allah Musab. Ya ina ta faman kwala maka kira kana ji na kuma kai kunnen uwar shegu da ni. Ko ka waiwayo maka saurare ni. Wai dan Allah Musab, me yasa kake maka? Ko dan ka gani nake bibiyar ka ina son ka.
Ke banda tsabage rainin hankali zaki tsaya a gabana kina faɗa irin wannan maganganu?
Musab, ni kake jifa da irin wa'annan maganganun? Sabida na ce ina son ka? Ba komai, lokacin ka ne, amma ina so ka sani akwai lokacin da zai zo bakin ka aka ce ka buɗe ka gaya min wannan kalmar sai ya maka nauyin furtawa. Ballantana har ka jife ni da wannan maganar.
Lokacin da kike ɓatawa a kaina ne yasa har na samu damar da nake miki irin wa'annan wulakancin.
Musab, ni kai wannan abun wallahi al'azim sai na sa ka wallahi ka durƙusa a gabana a cikin makarantar nan.
Munir ba shi da inci.
Tsabar rashin zuciya, kina ji kina mai magana ya share ki. Mutane ya share ki, ci miki mutunci kai.
Dan girman Allah ku saurara min, dan Allah ku saurara min, ku bar ni in ji da abin da nake so. Kun ga fa, ni ce fa na gan shi kuma na ce ina son shi. Kuma ni ce na ɗauki kafa na je min dan ma abin da ya min. Dan haka dan Allah ku sarara mun, ku rabu da ni, ni fa na ce ina son shi. Dole sai kun gaya min.
To ko ke kika ce kina son shi, ai dole mu gaya miki gaskiya tunda muna tare ke, ai ci miki mutunci yayi a gaban mutane.
Haka na ji na gani, kuma nan gaba sai ya so ni fiye da inda nake son shi. Kuma ku jira ranar da ni ma sai na ja shi a cikin ƙasa, sai na wulaƙanta shi.
Shi kuma waye shi da zai ga mutane na masa irin wannan kiran wulaƙancin?
Har wani jiki, har jikin kike wani bari kin gansa, ni wallahi in dan tani ne ko wallahi ba zan je gunsa ba.
Kin san kowa ya shi? Wallahi makarantar nan bai da mutunci gayan. Bai da mutunci, kowa tsoron sa yake a makarantar nan, hatta lakcarori tsoron sa suke. Bare mu ɗalibai, kawai dai ki bi su a hankali. Yanzu haka ma 'yan kisa a makarantar nan ana expecting ɗin shi ne.
Ke gafara can, iya tasa kika sani, ni na fi shi bala'i. Kawai dan mutum ya shigo cikin makaranta ne ka ɓoye rashin kunyar ka kai abin da ya kawo ka.
Kin san waye shi?
Ba ya ce zai shiga gona ta ba? Za ki ga yadda zan maganin sa cikin makarantar nan wallahi.
Haba ƙawata, kar ki yi haka, ki bi su a hankali mu rabu lafiya kawai mu yi karatun da ya kawo mu. Baki san waye shi ba. Ina faɗa miki bai da mutunci. Ki gane abin da nake faɗa miki.
Ke da Allah gafara can, ni kin ma ɓata min rai.
Ke da Allah malama, wace ce? Tun ɗazu ina miki magana cikin cafeteria kina sharewa. Wace ce ki?
Kai, me ya haɗi na da kai da zo har ka zo ka sha gabana kake gaya min waɗannan maganganun? Ka san wace ce ni a cikin makarantar nan?
To, wace ce ke? Banza ce ke. In ban sa kafa ne bol da ke ba ma a makarantar nan. Aikin banza, ai ni ban ma san baki haɗu ba sanda na tsaya a gaban ki.
Ai da ka tsaya, da ka gane wace ce ni a cikin makarantar nan, kuma duk da haka ma ban ƙyale ka zan yi ba.
Shoemaker, shoemaker, shoemaker,
Kaina ya ɗau zafi.
Ni ma gashi wallahi duk na rikirkice.
Ummi, kin san me yasa na kira ki nan wajen?
A'a malam.
Makarantar nan kina daga cikin matan da nake ƙoƙarin ga insha Allah sun fitar best class.
To malam, Allah ya sa, Allah ya amince.
Ku matsa, ku matsa, ga me sa su gudu. Shoemaker mai duka baya gudu in kana da girman kai.
Amma kin san shawarar da nake so in baki? Ina so in baki shawara, ba ruwanki da ƙawaye. Balantana abokanai. Domin kin riga kin san irin yadda rayuwar yanzu ta canja. Musamman ma a makarantu. Za ka samu wanda su ba makaranta suka zo ba. Kawai sun zo ne su ɓata kansu lokaci su hure ma kunne. Da Allah ki cewar ƙoƙarinki da na san ki a kai.
Haka ne malam. Insha Allahu zan yi ƙoƙari. Zan kiyaye malam. Na gode.
Shoemaker, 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 shoemaker.
Malam, ka ga ɗan iskan nan ya taho. Bari kawai na tafi, sai an jima.
Shoemaker. Me sa su gudu? Arewa da kudu.